Sanyi, kasan mutane suna ganin kamar sanyi ya tafi. To da alamun Laraban da za a fara azumi, ko Alhamis ko Juma'a ko kamun nan, za ka ga sanyi ya ɗan zo, kila ma ya wuce na baya, ko da dai ba zai daɗe ba, amma dai za a ɗan yi sanyin sosai ƙwarai, akwai ragowar shi. To kuma a lissafi na ilimin hisabi yana nuna cewa a ƙarshen wannan wata na Sha'ban, wanda zai zama ranar 17 ga wannan wata na biyu kenan, za a yi husufin rana. Wannan husufin rana wanda za a yi yana daga cikin husufin rana waɗanda duniya ba ta saba ganin su ba, ba a cika yin su ba. Shine husufin da ake kira da suna Ring of Fire da Turanci, watan suna kiran shi da suna kaman wani zagayen zobe na wuta. Shi wannan husufi da za a yi ba zai wuce minti 2 ba za a yi a gama duk duniya. Kuma inda za a yi shi a gan shi a wurin da ake kira Antarctica ne, nan za a fi ganin shi, inda yake sandararren kogi ne na kankara wanda yake saman gefen Rasha, ya tafi har wurin ɓangaren America, ya dawo har wurin Japan. So a nan ne kawai za a gan shi. Saboda haka a lissafi an san za a yi. Kuma shi in ya zo, in ya zagaye rana, zai yi kamar rana na ci da wuta ne. Shi yasa ake ce mashi Ring of Fire. Suna kiran shi da Turanci da suna annular, duk da yake a Larabci kawai ana kiran shi da wannan suna dai na husufin shams da aka sani. To wannan husufin in ya zo kuma aka yi sa'a, kamar yadda kuma a hisabi ya nuna, wannan wata na Ramadan da za mu shiga, ranar 14 ga Ramadan, in Allah ya sa muna raye, zai zama ranar 3 ga watan March kenan, za kuma a yi husufin wata kuma, wanda kuma wannan duniya ko ina za a gan shi. To idan wannan abu ya haɗu guda biyu a kuma shekara wadda take da shida, to gaskiya akan sami wani sauyin yanayi da a duniya wanda ta ba za a ƙara komawa ba. Misali, a shekarar da aka yi shekarar giwaye, shekarar da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ganin ko mai Daqa'iqul Ahbar ko kuma ina ganin Imamul Qurtubi ne ya faɗa a cikin At-Tazkira fi Ahwalil Maut wal Akhirah. Na sha'afa a wani littafi na gani, amma dai yayi maganan a shekarar da aka haifi Manzon Allah, shekaran giwaye, an yi irin wannan, a yi husufin rana, amma ba na duka duniya ba, na wani ɓangare kuma na kankancin lokaci. Sannan kuma a watan in an yi watan da ya shigo bayan wannan, to kuma sai a yi husufin wata. To a ƙa'ida na hisabi, mai Muhtasar Shehu Halili yana cewa wala bi munajjami ko yawa, shi ganin wata na Ramadana za a gani ne da ido ƙuraratan, ba tare da an ƙara ma idan ƙarfi ko kuma ba tare da mai ilimin hisabi ya ce an gani ba. To amma a ƙa'idar hisabi, idan wata ya kai 29 ko 30 ake yin husufi. Ran da duk aka yi husufin wata, washe gari ɗaya ga sabon wata, washe gari wata zai tsaya. So da ka a ilimance, a ilimin hisabi, ba na ce wai haka ne lalle ba, a ilimin hisabi wata zai ƙare ranar Talata 17 ga wata, za a yi husufi ranar Laraba, shi zai zama ɗaya ga sabon wata. Haka a ƙa'idar hisabi yake. Idan kuma ka duba bayan kwana 14 za a yi husufin wata. Wannan solar eclipse shine na rana, lunar eclipse shine na wata. To 14n nan in an yi wata, shi ma a ƙa'idar hisabi, a ilimin hisabi na Musulunci, shine in an yi husufi ranar 14, to duk ran da kaga an yi husufin wata, washe gari kawai 15 ga wata ne. To kaga kuma an ka ba a lissafi haka zai zamanto. To Allahu alam, amma wannan dai a ɓangaren ilimin hisabi ne. To irin wannan shekarar ita ce aka haifi Manzan Allah, shekarar giwaye. Zuwan Manzan Allah me bai canza ba a duniya? Wa qul jaa al haqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Irin wannan shekara ita ce aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Irin wannan shekara tana zuwa akan ɗauki lokaci mai tsawo ba a yi ba, amma duk in an yi, ba a wani gari ko a wata ƙasa ba, kowane gari na duniya, ko kuma in ce kowace ƙasa ta duniya, sai an samu wani canji. Musamman in aka haɗu da irin wannan lokaci, ya zama an yi husufin a wata wanda yake wuturi na Bature ko kuma wata wanda yake wuturi na Musulunci.
Sai kuma ya zama muƙabil ɗinsa watan da zai zo, sai ya zama a watan Musulunci ko na Bature shi ma ya zamanto shi kuma shafa'i ne. To in aka haɗu da irin wannan, to gaskiya ana samun canjin da duniya takan ansa ta san an yi canji. Misali, wannan shekara tamu, shekara ta 2020 da nawa da shida, za a yi wannan husufi a ƙarshen watan Sha'aban. Watan Sha'aban ɗin da za a yi a na Bature muna watan biyu ne. Watan da zai biyo baya watan tara ne, kaga shi wuturi ne. An gana Hausa? Amma in an shiga watan tara mu a Musulunci kuma, shi a na lissafin Bature kuma ana watan biyu ne, sai an yi kwana kusan 9 ko wani abu kamun a fita daga watan biyu. Kaga shi kuma watan biyu wata ne wanda yake shafa'i. To kaga wuturi da shafa'i kaman ka ce negative da positive. To an haɗa su sukan yi tartsatsi ko wutar lantarki ce. To za a iya samun canjin da zai canza duniya gaba ɗaya. Misali, a 1966 an yi irin wannan husufin, kuma aka haɗu da lokaci shigen irin wannan, bai ma kai wannan zafi ba, domin na 1966 watan Januwari ne aka yi husufin, a watan Januwari kuma a watan ne watan azumi, a watan aka kashe su Sardauna, wanda ya canza Najeriya gaba ɗaya. Har yanzu Najeriya bata koma irin waccan Najeriya ta lokacin ba. Misali zan kawo. To haka nan in ka koma 1976, shi ma a wannan shekara an sami irin wannan, kuma a shekarar aka kashe Janar Murtala, wanda shi ma ya canza Najeriya. Har yanzu ba a ƙara koma irin wancan lokacin ba. To in kuma kana magana ƙananan canje-canje da suke iya faruwa, ya faru 1986, shi kuma Lamadu muna yara aka yi Ango Must Go, Ango Must Die ga Baba Hamisu, shine aka yi a watan Mai a 1986. A 1996 an sami irin wannan abubuwa da yawa sun faru. 2006, 2010, duk irin waɗannan dai za ga duk wani lokaci inda ya zo wannan shida shidan sai an sami wani canji ko wani abu da zai canza ma ƙasa alƙibla ko canza ma duniyar ma gaba ɗaya alƙibla. To ya kamata waɗanda suke shugabanci su ba a sannu. Irin wannan lokaci in ya zo ba lokaci ba ne da yake favoring ɗinsu, ba lokaci ba ne da yake tausaya ma masu mulki, lokaci ne wanda yake tausaya ma waɗanda ake mulka. An fahimci Hausa? Yawwa, shi ya sanya ai misali a lokacin Sardauna mulkin su ya ƙare 1966, 76 mulkin Janar Murtala a lokacin ya ƙare misali. In kuma ka ɗauki a ƙananan abubuwa ne da za su faru wasu ɓangare, kamar mu nan da aka yi na Zaria a wannan Mai ɗin 1986, a lokacin shugaban jami'ar Ahmadu Bello, Professor Ango Abdullahi, a wannan lokacin shi ma ya ajiye mukaminsa na shugaban jami'ar. To waɗannan duk darussa ne ga masu mulki. Ya kamata masu mulki su kiyayi irin wannan lokacin. An fahimci Hausa na? To saboda haka lokaci ne na yin addu'a. Ya kamata a yawaita addu'a, a tsananta addu'a. Saboda haka shi ya sanya na ga ya dace mu yi bayani akan Jawharatul Kamalin domin ya zama za a dan sami amfanuwa daga dan abin da Allah ya sanar da mu. Ita.